Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa da tallafinsa. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila, ya zamanto haske ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka ƙara masa martaba, ka ƙara masa ƙima. Allah ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Ya ku yan uwana masu albarka, khutubar mu ta yau series za ta zama kusan guda huɗu ko guda biyar ko ma sama da haka. Za ta yi magana ne akan wato arrida wal qana'a, yadda da abin da Allah ya hukunta ma na alheri ko na sharri, na farin ciki ko na baƙin ciki, na samu ko na rashi, wal qana'a da kuma wadatuwar zuci. Ɗan adam ya zama mai wadata a zuciyarsa, ta zama sama da wadatar aljihunsa ko gidansa ko abin hawansa. Malamai sun ce yana da kyau a dinga tunatar da mutane dangane da wannan nukta mai muhimmanci, saboda rashin wannan arrida wal qana'a din yawanci shi ya jefa mutane cikin afkawa haramun da afkawa abubuwan da bai kamata musulmi ya afka cikinsu ba. Rashin yarda da wannan abubuwa guda biyu shi yake sa wani ya zalunci, shi yake sa wani ya ta'addanci, shi yake sa wani ya ci dukiyar wani, shi yake sa wani ya rashin amana ko rashin adalci yayin da wani abu ya shiga hannunsa na wasu mutane ko kuma na wani mutum. Yasa wasu malamai suka ce daga cikin abin da ya dace duk bayan wasu awanni ko kwanaki ko satuttuka ko watanni, aƙalla duk shekara a tunatar da mutane akwai yarda da arrida wal qana'a. Malamai sun ce abin da ake nufi da arrida masdar ne na radiya, wato tushen kalma ne na kalmar radiya, ya yarda. Yarda yana yarda da wani abu, wa huwa ma'khudhun min maddati radiya, an ciro ta ne daga kalma ta radiya. Malamai suka ce allati tadullu ala khilafi suqti, wanda ita yarda kishiya ce ta fushi ko kishiya ce ta kin yarda. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin wata addu'a da Annabi yake yi, yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika bi ridaka", ya Allah, ina neman tsarinka ta hanyar samun yardarka, min sukhtika, ga barin fushinka da ni. Ma'ana Allah ka yarda da ni, kar kai fushi da ni. Sai Annabi ya yi amfani da kalmar wannan rida din, ya yi amfani da ita cewa yana roƙon Allah ya yarda da shi, kada ya fushi da shi. Domin kalmar yarda shine amintuwa da abu, yarda da shi, amincewa da dukkanin abin da ya zo maka. Amma suka ce abin da ake nufi da kalmar rida a tsantsan shari'ar Allah, suka ce huwa sururul qalbi bi murril qada, tare da an maka abin da bai da daɗi ko an maka hukuncin abin da bai da daɗi, ko dai a ce kayi asara, ko a ce wani abu naka ya ɓata, ko a ce an ɗauke ma wani abu, ko a ce an maka rashi, ko a ce an maka fashi, ko wani abu makamancin haka, a same ka da yarda da wannan abin da Allah ya hukunta ma tare da cewa abin bai da daɗi. Wasu malamai suka ce arrida irtifa'ul jaza'i fi ayyi hukumin kana. Abin da ake nufi da arrida, yarda da kuma amincewa da hukuncin Allah, shine irtifa'ul jaza'i, ɗage wato haniniya da ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa, fi ayyi hukumin kana, a duk hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka ko hukuncin da duk ya same ka, ka yarda daga Ubangiji ne kuma akwai abin da Allah ke nufi da wannan abu. Wannan suka ce shine ma'anan arrida a tsantsan shari'ar musulunci. Al-Imam al-Munawi, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace arrida tibun nafsiyyun lil insan, wato abin da ake nufi da riba shine samun daɗin rai ga wani ɗan adam, bima yusibuhu, daga abin da duk ya same shi, a same shi cike da daɗin rai, kada Ya birkice, ya hautsine, ya rikice, ya shiga cikin wani yanayi. Wannan shine ake nufi da arriba. Au ya futuhu, ko wani abu da ya rasa a rayuwarsa. Ka nemi aiki sai baka samu ba, to kar a ga alamun ka shiga wani yanayi. Ka je neman jari baka samu jari ba, ka je neman kaza baka samu ba, to kar a zinka ka ɗimauce. Babu laifi rai ya ɓaci, babu laifi wato har ma a ga kana zubar da hawaye. Saboda jikar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Umamatu ta rasu jama'a, sai aka ga Annabi yana zubar da hawaye. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, kai ne fa ka hana mu kukan mutuwa, kuma kai kake yi? Sai manzo Allah ya ce, a'a, ba irin wannan kukan aka hana ba. Shi wannan hadhihi rahmatun yaj'aluha Allahu fi qalbi man yasha'u min ibadihi. Amma ganka kana kukan amma rashi, hawaye na zuba maka, ana dafa kafaɗarka, ana baka haƙuri. Annabi Muhammadu ya ce wannan wani irin rahama ce da Allah ke sakawa a cikin zukatan bayi wanda ya zaɓa daga cikinsu. Ma'ana ba kowa ba ne yake wannan. Domin idan baka irin wannan, to alama ta nuna kuma zuciyarka ta ƙeƙashi, ta bushe, baka jin bari, baka jin tashin hankali a duk abin da ya same ka ko ya samu waninka. To wannan kuma ƙeƙashewar zuciya ne, masifa ce ga bawa. Amma abin da aka hana shine aljaza'u, wato mutum ya rude, ya birkice, ya dinga ya faɗi yana birgima ana rirrike shi, mutum ya dinga kalmomi marasa daɗi saboda wani abu mai muni ya same shi. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. To shine al-Imam al-Munawi ya ce abin da ake nufi da ar-ridha, ya ce ɗibun nafsiyun lil insan, a samu daɗin rai da kwanciyar hankali ga bawa, bima yusibuhu aw yafutuhu, ko da wani abu ya same shi ko wani abu ya kubuce masa, ma adami a aljaza'u, tare da rashin a samu ainihin wato aljaza a cikin al'amarinsa. To wannan dai shine abin da malamai suka ainihin wato bayyana. Shin Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana wasu maganganu dangane da wannan kalma ta arrida? Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana kamar yadda zo a cikin suratul Hijr aya ta 79. Allah maɗaukakin sarki ya ce, la tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Kada ka dinga leƙa zuciyarka, ma'ana ka yarda da iya abin da Allah ya baka. Kar ka dinga harba idanunka, kar ka dinga shimfiɗa idanunka ila ma matta'ana bihi, game da abin da muka jiyar da su daɗi da shi, azwajan na mata, minhum daga cikinsu. Ma'ana ka yarda da iya abin da Allah ya hore ma. Matarkan nan ka yi haƙuri da ita ko da ya ta zo ma haka Allah ya hukunta. Kasuwar kan nan duk yanda baka jin daɗinta, baka da jari mai ƙarfi, ka yi haƙuri da haka. Gidankan nan duk da yake ba wutan nefa, fanka ta ɓaci, ƙofa ta ɓalle, rufi na yoyo, ka yi haƙuri da abin da Allah ya hore ma. Domin rashin haƙurin da tada hankali, to abu biyu zai jawo ma. Na farko, za ka samu matsala da Ubangijinka don ka rena abin da ya ma. Na biyu, wannan zai sa ka dinga hangen na wasu, kamar yadda Allah yake gaya manzan Allah a wannan ayar. Kuma wannan zai ja ma abu na uku, shine zuwa ka je ka taɓa kayan wani, ko kuma a same ka da cin amana, ko a same ka da rahin mutunci a tsakanin al'umma. Me dalili? Saboda ka mayar da rayuwa cewa dole kai yadda kake so sai ka samu. Allah ka tsare mu daga wannan mummunan hali. Da haka manzan Allah, Allah ya gaya masa cewa kada ka dinga shimfiɗa idanuwanka zuwa ga abin da muka musu ni'ima da shi, muka ba su na rayuwa na holewa, wannan karkai wannan. Al-Imamu Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce abin da wannan aya take nufi, ai istakhin bima ataka Allahu min alqur'ani al'azim. Kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka samu nutsuwa, ka samu yarda, ka samu aminci da abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka na wannan alqur'ani mai girma. Amma hum fihi min almata'i wa zaharati alfaniya, ka kauda kanka gabarin abin da muka yi musu jin daɗi da shi na ainihin wato ƙawa ta rayuwar duniya, ka watsar da sha'aninsu, ba abin da wannan zai tsinana musu. Wannan ni'imar da Allah ya yi maka na Ƙur'ani, wannan ni'imar da Allah ya maka na turo ka annabi manzo, wannan ni'imar da Allah ya yi maka na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, wallahi ya fi duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya basu. Shi yasa lokacin da Balkisu, annabawa haka suke kuma haka ake so mu gaje su. Lokacin da Balkisu ta yi wa Annabi Suleiman ta yi, Na cewa za ta kawo masa abubuwan kyauta da abubuwan kyale-kyale da komai. Me ya ce mata? Ya ce fama atani Allahu khairun mimma atakum. Abinda Allah ya bani na ni annabi ne, abin da Allah ya bani ni sarki ne a cikin sarakunan musulunci, abin da Allah ya bani na musulunci khairun ya fi alkhairi mimma atakum, daga abin da Allah ya baku na kawar duniya da kyale-kyale da gado mai girma. Yace wannan ni bai dame ni ba. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Annabi Sulaiman ya ce a'a, ke Balkisu da ke da tawagarki da abin da kuka samu na duniya wanda za ku ba wa mutane ku yaudare su, da shi kuke alfahari, ni kuma ba da wanda nake alfahari ba. Da haka al-Imam Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi da wannan shine annabi ya kwantar da hankalinsa da hi da sahabbai da duk wani musulmi da ni'imar Qur'ani da ni'imar musulunci. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa dukkanin abin da mutane suke tarawa na duniya ba shi ya kamata mai alfahari da hiba, mai alfahari da ainihin wato rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi alfahari da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa mana cikin suratu Ɗaha aya ta 31, Allah ya ce wa kullan wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Yace kar ka dinga shimfiɗa idanunka zuwa ga abin da ne musu na ƙawa da jin daɗi da mata da ƙare-ƙare na duniya. Allah ya ce numatti'uhum fihi, muna jiyar da su daɗi a ciki kuma muna musu talala mai kamar sake akan wannan abun. Warziqu rabbika khairun wa abqa, ka sani arzikin Ubangijinka yafi alkhairi kuma yafi wanzuwa. Allah ya hana manzan Allah wato rashin yarda da abin da Allah ya bashi. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa rajulu an yatamanna mala sahibihi. Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan magana da cewa an hana mutum ya dinga fatan dukiyar ɗan uwansa kawai dan shi ba shi da ita, ya ce shi yana neman a fahi dukiyar ɗan uwansa, ko kuma ya dinga fatan sai ya sami irinsa ko ta halin kaka. Wannan ka duba tafsirut Tabari zaka samu maganar Ibnu Abbas akan wannan aya. Wa qala, sannan ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, wanda duk yayi imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Suratul Tagabun aya ta 11. Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya hada mu da shi aljanna, ya ce yahdi qalbahu lil yaqini. Duk mutumin da yayi imani da Allah cikakken imani, yana kaucewa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana saboda imaninsa da Allah, to Allah sai ya shiryar da shi zuwa ga yaƙini a cikin zuciyarsa. Zai samu tabbacin cewa yana da kyakkyawar makoma a gurin Allah, yana kuma da tsammani mai girma, yana kyautata wa Allah zato cewa Allah ba zai tozarta shi ba. Domin wani lokaci rahin samun wannan yaƙinin da rahin samun wannan kyakkyawan zato da muke yi wa Allah, wannan yake sa mu dinga tunanin mu wulakantattu ne, dole sai mun yi wasu dabarbaru da hikimomi sannan za mu samu wata ƙiba ko wata daraja. Fa ya alam anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ya zama a ƙarƙashin wannan ya samu sanin cewa duk abin da ya same shi dama ba zai kubuce masa ba. Wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu, haka abin da ya kubuce masa ba zai ainihin wato abin nan ɗinsa ba. To wannan shine. Sannan ya tabbata har ilau daga Alqamatu, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce fa quri'a inda hadhihi al-aya, an karanta, ya karanta wannan aya, wa man yu'min billahi yahdi qalba, fasu ila an zalika, sai aka tambaye dangane da haka, fa qala huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba. Wato abin da ake nufi da cewa wanda duk Allah ya yi imani da Allah, Allah zai shiryar da shi, shine ya ce mutum ne musiba za ta same shi, fa ya'lamu annaha min indillah, sai ya sakankance cewa wannan bala'in daga gurin Allah ne, sai ya sallama wa Allah. Fa yusallimu lidhalika wa yarda, sai ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa. Wannan duka ya zo kamar yadda ya zo a cikin abin nan, kamar yadda ya zo a cikin Musnad, kuma sahihi ne wannan magana. Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa mana a cikin suratul Nahli, Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda duk ya aikata mai kyau, ya aikata aiki na garin, mutum ne namiji ko mace, wa huwa mu'minun, ko yana halin mumini ba kafiri ba, Allah ya ce falanuhu yannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mu masa rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗin nan fa ba wai ana nufin sai kayi wadata ba, a'a, ita rayuwa mai daɗi ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, in Allah ya ga damar ka yi ta za ka yi ta. Ita rayuwa mai daɗi ko akwai ko babu, Allah yana iya yi wa mutum rayuwa mai daɗi.
Kar ka ɗauka wai rayuwa mai daɗi tana ƙarƙashin wadata da kuɗi da babban gida da babbar mota da manya-manyan kaya a hannunka, wai su ne rayuwa mai daɗi. Na rantse da Allah, akwai wanda za ka samu duk wannan abin da kake hankoro yana da shi, amma bai da nutsuwa, bai da kwanciyar hankali, saboda ya ɓaro wa kansa wasu abubuwan da suka hana shi jin daɗin wannan abin da kai kake hange ta tare da shi. Da haka da ni da kai mai addu'a, idan Allah zai jiyar da mu daɗi, ya jiyar da mu daɗi ta hanyar da shi Allah ya yarda da ita. Domin idan Allah ya yarda da hanyar da zai jiyar da kai daɗi, wallahi zai jiyar da kai daɗi ko kana da shi, kuma wallahi zai jiyar da kai daɗi ko baka da shi. Kaga kenan wannan ba zai baka dama na ka dinga tsallakawa zuwa ga wasu abubuwa har ta kai ga sabawa Allah ba, har ta kai ga abin cutar wasu ba, har ta kai ga zaluntar wasu ba. Me dalili? Saboda ka nutsu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka rayuwa ta jin daɗi ko da ku kana da shi ko baka da shi. Da haka ya ce wannan ya zo ainihin wato Allah zai masa rayuwa mai daɗi, sannan Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa wacce take mai daɗi, sannan za mu saka masa da mafi kyawun abin da ya kasance yana aikata ko abin da suka kasance suna aikatawa. Al-Imam Tabari da shi da wasu ya ce wa qala akharuna falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ay bi an narzuqahu al-qana'a, wato za mu azurta shi da qana'a da ainihin wato samun nutsuwa. Duk dai waɗannan bayanai, karanta tafsirin Tabari ɗin can zaka samu ƙarin bayanai dangane da haka. Yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa arrida wal qana'a ita ce tushen mutum ya zauna lafiya a wannan duniya ya kuma samu nutsuwa. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun tashi dubawa ku dinga duba wanda suke ainihin wato ƙasa da ku a cikin ni'ima da rayuwa, kar ku dinga duba waɗanda suke sama da ku. Wannan shi ya fi cancanta, ba za ku raina ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya muku ba. Ai unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi ya fi cancanta, ba za ku raina ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Ya tabbata daga Ubaidullahi ibn Mihsan al-Ansari an Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi Muhammadu yace, Annabi sallallahu alaihi wasallama yace man asbaha aminan fi sirbihi, wanda duk ya wayi gari a cikin gidansa, cikin iyalansa, a kwamfawun ɗinsa yana da aminci, bai da tashin hankali, mu'afa fi jasadihi, lafiyarsa kalau, bai da wata cuta da take damun shi, bai da wata rahin lafiya da aka je aka gwada shi aka ga ta gallabe shi ko ta ishe shi ko ta zama masa damuwa ko matsala. Indahu qutu yaumihi, a wannan ruwayar ya zo indahu ta'amu yaumihi, yana da abincin yininsa, ma'ana ya ci ko ya ƙoshi, aƙalla ya zama yanzu da yake maganan nan cikinsa a cike yake, baya jin yunwa, iyalansa sun ci sun ƙoshi, ba sa jin yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka'annama hizat lahu dunya, wannan mutumin kai ka ce an taro masa duniya gabaki ɗaya ne. Ma'ana wannan arzikin da Allah ya basa na cewa yana kwance yana zaune lafiya a cikin iyalansa. Wani wallahi zaka samu ya ci ya ƙoshi, amma cikin gidansa babu zaman lafiya jama'a. Ba abin da babu a gidan, duk abin da kake jin na jin daɗi ne Allah ya hore a gidan, amma gidan kuma yanda ka san wato bakin daga inda ake yaƙi, na rantse da Allah haka gidan yake. Yasa wani malami Allah masa rahama ya ce gida yana zama sirrantaccen gida ne, ba wai dole sai an mari babban gini ba. Ya ce ya zama gidan nan gida ne na kara da zana da bunu, ta yadda duk masu hucewa suna hango mutanen gidan suna kaiwa da komowa. Ya ce wallahi idan gidan yana zaune lafiya to gidan sunansa mai rufin asiri. Ya ce amma idan gida za ka yi sallama 100 ba a jiyo ka a cikin gidan ba, tsabar masu gidan sun kule a ciki, ba wanda ke ganin activities ɗinsu da kai wasu da komowarsu, ba wanda ke ganin yanayinsu da me suke ciki. Amma in akwai matsala tsakanin mai gidan da masu gidan, tsakanin 'ya'yansa da matansa, tsakanin 'yan uwansa da kaza, ya ce wallahi wannan gidan asirinsa a tone yake, ko da dai a zahiri a rufe yake. Saboda haka kullum mu dinga neman rufin asirin Allah, dan shi Allah in ya tashi rufa ma asiri to ba irin rufin asirin ni da kai bane, a'a rufin asiri ne na duk duniya sai ta yadda asirin ka ya rufu. Kuma zai rufa ma asiri tare da kwanciyar hankali, tare da nutsuwar zuci, tare da samun yalwa, tare da samun ni'ima.
Na rayuwarka. Wannan shine rufin asiri daga Allah. Allah ka rufa mana asiri ga baki ɗaya. Don haka ya tabbata daga Sa'ib ɗan Yazid ya ce salla bina Ammaru bin Yasirin, Ammaru ɗan Yasir ya mana sallah salatan fa aujaza fiha, sallah ce amma sai ya takaita ta. Wannan yana daga cikin sunnar Manzon Allah jama'a. Idan aka zo yi wa mutane sallah a takaita, kar a ja sura mai tsayi, kar a tsawaita, saboda wannan yana gajiyarwa. Annabi ya hana, ya yi wa Mu'azu dan Jabal faɗa akan haka, cewa ya daina tsawaitawa mutane, da sahabbai da yawa suna ainihin wato kiyaye wannan. To don haka sai aka samu Ammaru ya ɗauki wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya takaita wa mutane sallah. Faqala lahu ba'dul qaumi, sai wasu daga cikin mutane suka tambaye shi, laqad khaffafta aw aujazta salata, haƙiƙa ka sauƙaƙa, ka yi mana sallah takaitacciya. To kaga kuma halin mutane, idan kai da tsayi mutane su yi ihu, to an kai takaita ma wani ya ce tab fijo yanzu har an yi da zahar din. Ma'ana duk abin da kawai mutane sai sun yi magana, ka bi su a hankali kawai, ka yi iya abin da zai zama Allah ne ya ce a yi, annabi ne ya ce a yi. Surutun su ka rabu da shi, wallahi ba za su bari ba, ba za su bari ba. Ka yi daidai su yi magana, kai ba daidai ma su yi magana. Allah ya sauwaƙe. Suka ce masa ka takaita mana sallah, ka yi sallah takaitacciya. Faƙala, sai ya ce masa amma ala zalika, amma akan wannan sallah da nai, faqad da'awtu fiha bi da'awatin yastami'uhunna sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan sallar da ku kuke ga na yi ta gajeruwa, ya ce wallahi ban idar da ita ba sanda na karanta wata addu'a wanda na ji ta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Falamma qama tabi'ahu rajulun min alqaumi. Da Ammaru dan Yasir ya gama wannan maganan sai ya tashi ya tafi. Sai wani daga cikin mutane masu wayo, haka ake yi idan malami yayi jawabi yayi jawabi, sai ka nemi excuse, malam da Allah ka bar lokaci ina so in ganka. Sai baka lokaci ka ce malam na ji kayi bayani akan kaza akan kaza, ban fahimci abin nan sosai ba, don Allah ina so a ƙara mun bayani. Wannan yana daga cikin abin da sahabbai suke yi. To kaji ba ma a tsakaninsu da Annabi Muhammadu ba, hatta a tsakaninsu da malamansu sahabbai suna yin haka. Sai wannan mutum sai tahi ya bi Ammaru ɗan Yasir. Wasu malamai suka ce huwa Ubayyun, wasu suka ce Ubayyu ɗan Ka'ab ne. Fasalahu an du'a, Ubayyu sai ya tambayi Ammar ya ce wacce addu'a ce kace mun kace mana ai a cikin sallar da kai mana duk da takaitacciya ce amma ka karanta addu'ar manzon Allah, wacce addu'a ce? Thumma ja'a fa akhbara bihi alqawm. To shi kuma ainihin wato Ammar sai ce to mu koma a karanta kowa ya ji, ba kai kadai ba. Ba laifi idan ka ga tambayar da wani ya keɓe ma za ta amfanar da al'umma, sai ka ce to ka bari sati mai zuwa gurin karatu za mu amsa ta don kowa ya amfana. Wannan duka sunnar sahabbai ne jama'a, sunna ce ta manzan Allah. To sai suka dawo gurin ainihin wato mutane. Faƙala, sai Ammaru ɗan Yasir ya ce abinda na karanta a cikin sallar na addu'a shine na ce Allahumma bi ilmikal ghaib, ya Allah da iliminka na gaibi, wa qudratika alal khalq, da kuma iko da kake da shi akan halittarka, ahayi ne ma alimtal hayata khairan li, Allah ka raya ni matuƙar rayuwata ita tafi alheri. Kaga kenan idan kaga ka ci gaba da rayuwa to rayuwarka menene? Alheri ce. Idan kuma Allah ya ɗauke ka to rayuwarka sharri ne, mutuwarka ce menene? Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo ta a farko farkon littafinsa Kitabul Janaiz ko a Ahkamul Jana'iz, ya kawo ta ƙarƙashin babin cewa duk yadda rahin lafiya ta kai wa bawa to kada ya fatan mutuwa, ya ce ni kan ma Allah ka kashe ni, duk yadda rayuwa ta yi kunci. To amma yanzu ka duba wasu wanda ba su san wannan shiriyar ta Annabi Muhammadu ba, yadda suke zuwa suke rataye kansu, mutum ya sha guba ya mutu, mutum ya yi kaza saboda wai rayuwa ta mar ɗaurin huhun goro. To ai yanzu da ka bar nan inda za ka je rayuwar kuma da za a yi ma ɗaurin huhun menene za a ce maka? Ai ya fi na goro ai ko? Saboda ka kashe kanka. Ka duba rahin tunani da rahin shiryuwa da sunnar Annabi Muhammadu. Mutum ya kashe kansa wai saboda matsala, bai san nan ne ma ya shiga matsala ba. To Annabi ya ce idan mutum rayuwa ta yi mar kunci ko rahin lafiya ta yi mar tsanani, kar ya fatan mutuwa. Sai manzon Allah ya ce amma idan ya ga ba makawa sai ya yi fatan, to yi wannan addu'ar: Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Allah ka raya ni idan rayuwa ta ce tafi alheri, in kuma mutuwa ta ce tafi alheri Allah ka kashe ni. Manzon Allah ya ce duk abin da ya faru da kai da izinin Allah shine alheri. Allah ka datar da mu. Da haka Ammar dan Yasir ya ce wannan shine abu na farko da na roƙa. Nace sannan wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, ka kashe ni idan ka fahimci cewa mutuwa ta ita ne alheri. Sannan sai na sake cewa Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wa shahadati. Allah ina roƙonka ka sa mun tsoronka a fili da kuma a ɓoye. Allahu akbar. Akwai wanda in suna bainal jama'a ko suna gaban mutane ko suna gurin taro ko suna gurin kaza ko limami akan mimbari ko kaza, sai ya nuna muku shi mai tsoron Allah ne. Amma na rantsi da Allah yana keɓewa inda ba kwa ganin shi. Allah ne kaɗai ya san me yake aikatawa. Allah ka tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Ina roƙonka ya Allah ka azurta ni da jin tsoronka a fili da kuma ɓoye, a gaban jama'a da kuma ni kaɗai tsakanina da kai wanda ba kowa. Wannan jama'a in mutum bai da wannan, wallahi ka auna kanka, shin in kana gaban jama'a ya kake? Idan ka keɓe ba wanda ke ganin ka ya kake tsakaninka da Allah? A harkar kasuwa ne yi tunanin haka, a harkar zamanka da iyalai yi tunanin haka, a harkar ɗalibai yi tunanin haka, a harkar makaranta yi tunanin haka, a aikin gwamnati a ofis yi tunanin haka, kai ne ogan suwa ne yi tunanin haka, kai ma'aikaci ne guri kaza yi tunanin haka, an baka amanar dukiyar jama'a yi tunanin haka, an baka amanar shago yi tunanin duk abin da kake ciki ka tuna idan masu abin ko wanda suke da alaka da abin suna nan ya kake a fiyarin, idan ba sa kusa ya kake a fiyarin. Saban Allah idan akwai jama'a ya kake kauce mar saboda ganin jama'a, idan ba kowa ya kake zake mishi. Na rantse da Allah duk mutumin da bai kawo irin waɗannan a cikin tsare-tsaren rayuwarsa to yana da hatsari a cikin rayuwarsa. Allah ka tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Da haka Ammar ya ce na roƙi Allah cewa Allah Maɗaukakin sarki ka sa mun tsoronka fil ghaibi wa shahada, a ɓoye da kuma a bayyane. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil ridha wal ghadab. Sannan Huzaifa abin nan Ammar ya ce na roƙi Allah, Allah ya azurta ni da maganar gaskiya ko da na fusata, ya zama duk abin da zai fito a bakina gaskiya ne. Haka idan a cikin abin da yake na yarda ne, ma'ana na samu nutsuwa, abin da aka yi min yayi, ya zama kar wannan ya ruɗe ni na hau bambaɗanci, kar wannan ya ruɗe ni na hau maganganun da za su zubar min da mutunci. Ka san wani idan an masa to sai kuma ya kiɗime, sai ya dinga maganganun da za su mai da shi kamar bai da daraja ma a gurin wanda suka yi mar. Wani kuma an bata masa rai sai ya ta maganganu da hayaniya da har za ta sa ya faɗi maganganun da Allah ma bai yarda da su ba, manzan Allah ma bai yarda da su ba. Wannan sahabi Ammaru dan Yasir, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce a cikin addu'o'ina na cewa Allah, Allah ka bani ikon faɗin gaskiya a cikin halin yarda da halin fushi. Allah ka azurta mu da wannan ɗabi'a. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina. Allah madaukakin sarki ina neman ka gwargwado cikin talauci da wadata. Allahu akbar. Mana idan talauta na Allah za ka yi, to Allah ya sa kar talaucin ya mun kunci, ya mun daurin huhun goro. Haka in wadata za ka yi min, Allah kar ka bani wadatar da za ta wuce gona da iri ta sa ni in hallaka. La hawla wala quwwata illa billah. Kalimatun ko kalimatun yambaghi an tuktaba bima'i dhahabi wal fidda. Wallahi kalmomi ne na addu'o'i wannan sahabi yayi wanda sun kai a ce an rubuta su da ruwan azurfa da zinari. Yace in talauta na zaka yi, Allah ka yi min alqasda, gwargwadon talauci, gwargwado madaidaici. Haka in gina wadata ce, Allah ka yi min gwargwado cikin wadata. Kar ka yi min talaucin da zai sa sai na yi sata, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sannan in sami yadda zan yi da rayuwa, na rasa inda zan sa kaina. Haka kuma kar ka min talaucin da abin nan wadatar da za ta sa ni in fita a hayyacina, in gane cewa kuɗina ne matsalata. Akwai waɗanda suna ganin a rayuwarsu kuɗinsu shine damuwarsu. Idan dai suna buƙatar abu kawai za ka ji ma ya ce ba kana da kuɗi ba, ina da kuɗi ba, ai an gama ai.
Yasa da yawa wasu Allah yana jarrabar su, sai su nemi abin da kuɗin wallahi sai su rasa. Dan Allah ya nuna musu wallahi ba kuɗi ne ke horar da komai ba, Allah ne ke horewa. Haka ne ko ba haka ba? Allah ka sa mu yarda da Allah sama da yadda muka yarda da dabarbarunmu da hikimominmu ya Allah. Amma dan Yasir ya ce sannan na roki Allah, wa as'aluka na'iman la yunfadu ko la yanfadu, ina neman ka da ni'imar da ba ta karewa ya Allah. Ni'ima kai ta mun ni'ima, kai ta mun ni'ima. Akwai wanda zaka ga tun tasowar samana wallahi har ranar da ya koma ga Allah a cikin ni'ima yake. Bai san matsala ba, bai san damuwa ba, bai san wani tashin hankali ba, kuma tare da haka yana kan tafarkin Allah. Allahu akbar. Allah kai mana wannan ni'ima ya Allah. Tun tasowarsa bai san matsala ba, duk abin da ya tunkara Allah sai ba shi nasara, kuma tare da haka yana kan tsarin Allah. Allah kai mana wannan ni'ima ya Allah. To ya ce ina roƙonka ya Allah kai min ni'imar da ba za ta kare ba. Wa as'aluka qurrata ainin la yanqati'u. Sannan Allah ina roƙonka ka sanyaya min ido irin sanyayawar idan da ba zai taɓa yankewa ba, ma'ana duniya da lahira. Allah kai mana wannan tagomashi. Wa as'aluka ridha ba'da al-qada. Allah ina roƙonka yarda bayan ka hukunta. Bayan ka hukunta wani abu to Allah ka sa na yarda da hukuncinka. Shine muhallin shahidin mutum da muna gagana ne akan ar-ridha wal qana'a. Shine dalilin da yasa muka kawo hadisin. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut. Sannan ina roƙonka Allah ka sanyaya min rayuwata bayan na mutu, in shiga cikin ni'ima tun daga kabari na har aljannat firdausi. Allah kai mana wannan ni'ima. Wa as'aluka lazzatan nazari ilaika. Sannan ina ayin ila wajhika. Sannan ina roƙonka ka zamun jina da ganina da gangan jikina ta hanyar ganin fuskarka ya Allah. Ya Allah ka nuna mana fuskarka a gobe kiyama ya Allah. Saboda jama'a ganin Allah ya fi zaman aljanna daɗi. Haka hadisi ya bayyana, ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskoki a ranar kiyama suna cikin annashuwa, suna cikin nasha-nasha. Abinda Bahaushe ke cewa nasha-nasha, kai daga ji an ce ai wane yayi nasha-nasha, to ka san ya shiga jin daɗin da bai misaltuwa. To Allah ya ce wasu fuskoki, Allah ka sa muna cikin waɗannan fuskoki ya Allah. Nadira yawma idhin nadira, a wannan rana suna cikin nasha-nasha. Kamar ka tambayi Allah saboda me suka samu wannan nasha-nashan, saboda me suka samu wannan ni'ima, Allah ya ce ila rabbiha nazira, saboda za su ga ubangijinsu. Allah ka nuna mana Allah, Allah ka nuna mana Allah, Allah ka nuna mana Allah, Allah ka nuna mana fuskarka ya Allah. Wa shauqa ila liqa'ika fi ghairi dharra'in mudirra. Sannan Allah ka sa mun shauki lokacin da zan gamu da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Wallahi wannan ni'imar ta ƙarshe ba kowa Allah yake yi wa ba. Ranar mutuwar ka ka dinga jin gara ka tafi ka je ka gamu da Allah, domin Allah zai nuna maka wasu alamu ne da za su zama cewa za ka ji cewa gara ka mutu ka tafi lahira akan ka zauna a duniya. Ka dinga jin shauƙin gamuwa da Allah. Wa shauqa ila liqa'ika, da shauƙi da bege da godo da fatan gamuwa da kai ya Allah. Fi ghairi darra mudirra, ba tare da wata cutarwa mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, ba tare da wata fitina mai batarwar da mutane ba. Allah kai mun wannan arziki, Allah ya mana wannan arziki gaba ɗaya ku bayin Allah. Allahumma rabbana, ya Allah ubangijin mu, zayyinna bi zinatil imani. Allah kai mana ado da adon imani. Amma dan Yasir ya ce na faɗi wannan, waja'alna hudatal muhtadina, sannan ka sanya mu mu ne shugabannin shiryayyu. Idan ma za a shiryu to sai an kwaikwayi shiriya daga gurinmu. Allah ka sa mu zama irin haka ya Allah. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu ne shugabannin masu tsoron Allah gaba ɗaya a duniya. Jama'a wannan ɗaya ne daga cikin wannan hudubobi wanda muka yi musu take da ar-ridha wal qadr, abin nan wal qana, yarda da hukuncin Allah da kuma qana'ar zuci. Kaɗan kenan muka ji, in Allah da sati mai zuwa za mu ɗora. Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima da waɗannan ni'imomi ya Allah. Kun ji wannan hadisi na Ammaru ɗan Yasir. Ina bani shawara da ni kaina da ku da sauran al'umma da za su ji mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, mu je mu haddace wannan addu'a mu dinga yin ta a cikin sallar mu.
Za mu zo sati mai zuwa za mu faɗa a wannan gurbi ma ake yin ta a sallah in Allah ya yarda, da sauran addu'o'i makamanta irin waɗannan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Muna masu taya ta'aziyya ga ɗan uwa Malam Yunus, babban ladaninmu na wannan masallaci, da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa matarsa uwar gidan shi rasuwa jiya da daddare. Allah ya gafarta wannan dattijuwa, Allah ya mata rahama, Allah ya jikanta, Allah ya haɗa mu da ita a jannatul firdausi. Malam Yunus, ko shakka babu ka gamu da rashi babba, domin da rashin uwa, da rashin uba, da rashin mata, da rashin ɗa suna daga cikin manya-manyan rashe-rashen da in aka yi wa musulmi dole ya girgiza. Mun karanta muku ɗazu cewa jikar manzan Allah Umamatu da ta rasu, duk da ƙoƙarin manzan Allah sanda ya hawaye jama'a. Haka lokacin da Ibrahim ya rasu, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Muhammadu, sanda ya shiga tashin hankali har yake faɗin wasu magana, yake cewa innal qalba la yahzunu, wallahi dole zuciya ta shiga tashin hankali da bakin ciki, wal aina la tadma'u, dole idanu su zubar da hawaye. Yace amma wala naqulu illa ma yurdihi rabb, ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya daɗe. Duk yanda hankalinmu ya tashi, duk yadda zuciyarmu ba ta yi daɗi ba, ba za mu yi yanayi da hali da furuci da zai fusata Allah ba. Sai ce wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzununa, wallahi mu da rabuwa da kai ya kai Ibrahim muna cikin bakin ciki. Jama'a, idan mutuwa ta kai annabi yana irin wannan maganganu, na rantse da Allah babu wani mai ƙarfin imanin da zai za a mara rasuwa irin wannan hankalinsa bai tashi ba. Sai dai mai fatan Allah ya sa tashin hankalin ya zama sanadiyar samun rahama. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya haɗa mu da ita a jannatul firdausi, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Malam Yunus, sai kai haƙuri, muna mika ta'aziyar mu tare da dukkan wanda suka zo sallah wannan masallaci. Allah madaukakin sarki wannan dattijuwa rahama, Allah ya gafarta mata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.